Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake yanka hannun carpet ko hannun da za a iya yi, hannun mai shape, hannun A shape mai shape ɗin bubu, mai shape ɗin Abuja bubu. Sun tana za ku ga wasu ɗinkuna an musu hannuwansu, amma sai ku ga wannan hannun ya yi kama da hannun bubu, hannun Abuja bubu, amma kuma rigar A shape ce. Insha Allah zan muku bayani da za ku yanka wannan hannu da ma yanka shi da ma haɗa hannun gabaki ɗaya. Da farko, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel ɗin namu mai albarka, so muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a mana liking kuma a mana sharing zuwa ga 'yan uwa. Sannan waɗanda ke so su koyi ɗinki ko su koyi yadda ake ƙirƙirar style iri-iri, ko kuma masu son su koyi ɗinkin ma gaba ɗaya daga farkonsa, sai su neme mu a lambar wayar mu da muka bayar cikin wannan bidiyo da kuma wacce zan faɗa yanzu, 07063797571. Yawa, to yanzu misali atamfar ce ga ta na riga na ga atamfar na riga na naɗa ta, atamfar ce na lankwasa ta wanda kuke gani haka. To hannun ya danganta da yadda ake son shi ko kuma da wanda za a yi ma. Ni wanda zan yi ma ɗinkin ta duka post ɗinta 18 ne, tsawon rigar ta 54. To ita zama wannan hannun, rigar kuma A shape ce. To yanzu a tafi na haka, bayan an lankwasa atamfar kamar haka gida biyu, kun gani ko? To za a zo a ɗibi kamar a lankwasa kamar haka, a lankwasa kamar haka, za a ɗibi kamar 15, kamar 15 gida biyu za a ɗiba. Shi ne faɗin hannun, 15 gida biyu ko 16, ya danganta da yadda aka na ɗibi sha, ni a ɗibi 16 ɗin. Yawa, kun gani, 16 gida biyu. Yanzu zan zo in yanke nan. Kun ga yanzu wannan da shi zai wannan hannu mai shape ɗin bubu, hannu mai shape ɗin Abuja bubu. To yanzu daga nan za a zo a ɗebe tsawon hannun. Daga nan ƙarshe za a zo a taɓa auna tsawon hannun. Aƙalla tsawon hannun ya kai inci 17. Aƙalla tsawon hannun ya kai inci 17. Haka kawai ka biya kuma sai a lankwasa 17 ɗin kamar haka. Kun gani? Kun ga shape ɗin hannun ko? Kun ga shape na wannan hannu, yadda na lankwasa hannun. Kun gani? To sai a zo a yi alama nan tsakiya, a yi alama nan wajen ta ƙeta kenan, inda nan ne tsawon hannun ba yankewa da ayi ba. Nan ma za a zo a yi alama nan wajen ƙarshen hannun, shi ma ba yankewa da ayi ba. To daga nan kawai za a zo a zana hamutta. Hamutta misali yadda nake yanka hamutta na da farko, tunda kun ga da faɗi, to yadda za a yi shine a auna faɗin hannu inci 9. Faɗin hannu ko inci wanda zai ba ta girma sosai, zan sa inci 8. Faɗin hannun duka duka sa inci 8, sai in zo in ja alamar inci 8 a nan. Tsawon su kenan daga shoulder zuwa cikin hamata. Faɗin hannun wannan shine faɗin hannun dama ko shine faɗin ainihin pencil hand na wannan hannu. To yanzu a nan ne za mu zo sai mu auna misali kamar nan, shi kuma sai mu ce daga nan zuwa wanga layin mu ce inci 3. Ga inci 3 na yi.
Daga nan zuwa nan inci 3, daga nan zuwa nan inci 9 ko inci 8, ya danganta da faɗin rigar da za a yi ma. To yanzu wanga shine hamatan na daga nan zuwa abin da ɗauko ya haka shine armpit ɗin hamata kenan ko? Misali inda za mu zana kun gani. To kun ga hannun ko? Ga hannun. To daga nan kuma sai kawai a da layin ya wuce. Misali sai mu sa rula. Kun gani ko? Kamar haka. To daga nan sai a zo a yanka. To kun gani ko? Kun ga yadda hannun yake. Kun gani? To ba nan gizo ke saƙa ba. A zo na ai alama ta tsakiyar hannu kenan. To bayan nan kuma za a ƙara kamar inci guda daga nan wajen ƙarshen armpit ɗin, za a ƙara kamar inci 1 haka daidai faɗin hannun, sai a yi alama an ja layi haka, an guntun layi. Kun gani ko hannun ya ɗan shiga. Shi ma sai a zo a ja layin ya wuce. Kun gani ko? To nan kuma kawai sai a zo a yi shiga haka, a ɗan zana haka. Kun gani? To sannan sai a zo a yanke. Ina fata kun gane ko? Kun gani ko? To yanzu bulan kwasa nan. To kun ga wannan hannu kenan mai shape ɗin bubu. Yanzu kawai nan wanga nan za a zo a jona, wanga shine tsawon hannun, bakin nan shine tsawon hannun, bakin nan ita shine tsawon hannun. Za a zo a jona landin a nan sai a wuce da shi, kawai a zo duka a mai landin sai a haɗe. Yanzu sai a biyo mu yadda za a haɗewa. Ni yanzu idan akwai landin za a yi amfani da landin, ni yanzu zan yi amfani da atamfar ne, atamfar da zai yi amfani in yanka landin ɗinsa. Yawwa, da atamfar zai amfani in yanka landin ɗinsa. Yawwa, misali yanzu inda atamfar na da yawa kuma yin bata da girma. Kun ga atamfar ce wannan an kwalin har ya yawa, to zan yi amfani da atamfar wajen yanka. Misali bari mu gwada mu ce faɗin abin da za mu ɗiba na atamfa, kamar za mu ɗibi kamar daga nan ƙarshen atamfar zuwa ƙarshen hannu 13. 13 shine faɗin abin da muke so sau biyu. Misali in mun ce haka, wanda in landin ne ma shi ma haka za a ɗibi 13 ɗin sau biyu. Kun gani ko? Sannan sai yanzu a yanke. Yanzu wanga shi ɗan kwalinta, shi kuma wanga landin ne. To sai mu ɗauko hannun, in muka sai mu gani nawa ne duka faɗin hannun. Da muka ce faɗin hannun duka inci nawa ne? Inci 16 ko? 16 shine faɗin hannun ko? Kun ga wannan atamfar sai mu ɗibi 16 daga nan. Daga nan da shi atamfar sai mu ɗibi 16. Za mu yi tumfa da shi zama landin ɗin wancan. 16 nan ko? To kun ga yanzu waɗannan su ne landin ɗin hannun. Yanzu ba mu haɗa hannu guda ku ga yadda ake haɗa shi. Yanzu kun ga hannun ko? To yanzu ba mu cire guda ɗaya tunda hannun guda biyu ne. Sai mu haɗa guda yadda ake. Kun ga yanzu hannun na haka ɗinsa yadda aka yanka shi. Kun ga hannun ko yadda yake ɗin nan ko? Yanzu kawai sai mu buɗe shi. Mu buɗe shi gaba ɗaya, mu dawo da shi gaba haka. Kun ga an buɗe hannun gaba ɗaya ko? Sai a zo wani ƙyallen da aka yanka inci 13 ɗin, sai a ɗauko guda ɗaya ko inci 6 ɗin. Sai a ɗauko guda ɗaya sai a jona shi. Na ganin kamar na yi kure fa wajen yanka nan ɗin hannun nan. Na yi kure inda ya kamata in yanke ba na ya kamata in yanka ba.
Ina zuwa da bari in gyara sai in saki bidiyon. Yawwa, kun ga kamar dai kawai za a ɗibi atamfa faɗin daga nan zuwa nan shine 16 gida biyu kenan ko? Da kun ga shi na ɗiba misali wanda na koyi na yi joni ya yawan shi ya kai. Kun ga daga nan in muka aza daga nan kenan, kun ga sai nan za a ƙara hannun tsawo ne kamar haka misali, sai za a ɗiba. Sannan a zo a taki. In landin ma za a yi shi ma haka ɗin za a yi. To yawa, kun ga yanzu bayan mun yi wannan ƙari da muka yi ko kun ƙarin, to sai a dawo da hannun kamar haka, sai a dawo daidai wannan alama da ake ta tsakiya da kun ga alama da ake ko ta tsawon hannun, sai a dawo da hannuwan daidai alama ta hannuwan, daidai alama ta tsawon hannu. Kun gani? Kun gani yanzu? To daga nan kawai za a zo a ɗinke wannan, za a zo a ɗinka daga nan a ɗinka, a ɗinke shi sai nan, shi ma sai nan iya nan kawai sai a shigo nan, shi kenan. Misali kamar haka. Saboda hannun ƙasa hannun buɗe yake, ƙasa hannun buɗe yake da tsakiyar da baya da wajen hamutan shi buɗe yake. To in ga wannan gefe ɗaya kenan, sai shi ma wannan gefen sai a kula da ƙetar da aka yi a nan ta alamar tsawon hannun, wannan ƙetar a kula da ita ta alamar tsawon hannu. To yanzu sai a zo a yanke inda ɗan fito over kamar nan misali. Sai na wajen kwana a ɗan yanka ɗaya, yanka kata ga ɗinki. To yanzu daga ai wannan kawai sai a zo a bigita hannu. Kun ga ai mai landin kenan, na miki landin da atamfata, wanda in babu atamfa kuma za a iya amfani da landin da lelin a yi mashi shafi. To kun ga yanzu an gama yi ma hannu landin ko? Kun gani? Yanzu kawai za a goge. Bayan an goge sai a zo wajen hamutun na a take. To yanzu kun ga bikitan hannun ko? Kun gani? Kun ga ƙarin da aka yi daga nan zuwa nan ya zama kenan ayi London. Yanzu bayan an goge to sai a zo a haɗa hannun. Hannun zai rabu kamar haka ɗinsa. Kun gani? To za a ɗinka ne iya nan kawai. Misali nan wajen hamuta, misali nan wajen hamuta za a ɗauko ɗinki.
Yan ɗauko nan sai a jiyo nan. In an jiyo haka, to kawai za a kashe ɗinkin cikin ɗinkin, za a kashe ɗinkin kuma kamar haka. Kun gani ko? Kun gani nan za a bashi buɗe sai kuma ɗaya yanka nan. Amma hawan game da na yi amfani da shi, na haɗa muku boss ɗin tun farkon bidiyo, boss ɗin mai shi, ku je mai shi. To haka je kuma ku ce za ku yi mai wata mai girma sosai, ku sa awon da na sa ya zama da cewa hannun ya mace ta. Kamar don nan da iya matsuwa nan wajen na daga yau zuwa nan ya macewa. Yawa, to yanzu kun ga an riga an gama hannun, kawai sai a ce. So kun ga hannu mai shape ɗin hannun bubu kenan. Kun gani ko? Kun ga yadda hannun yake. Yanzu kawai shi kenan za a saka shi a riga. Kun gani ko? Ya an sa hannun. Hannun zai koma kamar hannun bubu. Kun gani? Kamar bubu haka hannun zai fito. Wannan ɗan shi ne ƙarshen wannan bidiyo. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan kamar muka yi magana, masu son koyon ɗinki sai su nemi mu a lambar waya da muka basuwa. Yawwa. Assalamu alaikum. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.